Barkanmu da sake saduwa da ku a shirin namu na labarun crypto a yau. A yau Crypto Solutions zai ta koma sundumawa sundum, kuma ta ɗauko muku wasu muhimman kanun labarai. Kafin wannan muhimman kanun labarai, muna so mu gode ma al'ummarmu da suke sauraron mu har yau da kullum, suke kuma ba mu wato feedback dangane da yanayin da abubuwa suke faruwa. Kuma muna so mu ba ma al'ummar mu haƙuri yanayin da wasu videos namu da mun sake su da wato voice, aka samu voice ɗin sun fita saboda wani technical issues da muka samu. Muna matuƙar godiya da yanayin da mutane suke ta tuntuɓar mu sabili da sanin me ya faru. Kuma in Allah ya yarda mun gano wannan wato issue ɗin da muka samu, kuma in Allah da ba za a ƙara samun irin wannan matsalan ba. Da fatan dai za ku ci gaba da sauraron Crypto Solutions, kuma ku ci gaba da wato subscribing na channel namu. To, da farko dai za mu kuma fara jarida ta yau namu dai, ita ce wato jarida ta Cointelegraph, wanda ta wallafa cewa in kana ganin samun wato aikin crypto currency, ko kana ganin a misali in kana so ka yi ɗauko mutane su ma aiki na abubuwan da ya shafi cryptocurrency yana da wahala, to ka gwada ka gani. A lokacin zaka ga mutane daban-daban da na boge wanda za su dinga gaya maka suna can, suna can, bayan cin ma maybe mafi akasarinsu suna kusa da kai. Har yanzu dai wato Bitcoin News ta kara wallafa cewa wato Shiba Inu da muka sani mai suna SHIB ta kara wato farfadowa a yau la Asabar kenan, bayan ta wajen kwana 3 tana ta wato shan miyan dage-dage, wato tana ta wato sauka kenan. To yau dai ta wato farfado, wanda dai ana ta kyautata tsammani dai abubuwa da dama sun sa ta farfado. To da fatan dai za ta ci gaba da tashi dai haka. Kasuwancin siya da sayarwa na wato BTC da Ethereum dai, wato BTC da ETH kenan, ya ci gaba dai da wato ganin wato faɗuwa sosai, yayin da shi wato Bitcoin dai a yau ana wato siya da sayarwansa a kimanin dala dubu ƙasa da dala 21,000. Haka nan ma Ethereum ƙasa da dala 1,700. Haka zalika dai wato Bitcoin News ta kara wallafa wato wannan abubuwan da ake amfani da shi na gwada yanayin da mutane suke ji da kasuwan crypto dai a duniya, wanda ake ce ma Fear and Greed Index. Rating dai a yau dai ya nuna cewa dai har yanzu ana fear zone ne, kuma wannan dai wato har yanzu dai mutane dai ba wai suna bullish ba ne ko suna bearish ba ne, suna tsaka-tsaki. To Allah dai ya taimake mu, muna dai fatan a wannan bull market ɗin da muke nema ta faɗo. Watcher Guru dai ta wallafa mana wato wani transaction da aka yi kimanin dala miliyan 108, wanda gaba ɗaya abin da mutum ya biya na wato transaction fee gaba ɗaya dala 7 ne, wanda in ka lura duka kuɗin, percentage na wannan kuɗin gaba ɗaya kamar ma bai ma biya komai ba ne. Don a ce yau ka biya dala 7 akan kuɗin da ka yi transaction da shi na wajen dala miliyan 108, kaga ba wani abu ka biya ba. Wannan ke nuni da yanayin da fa blockchain yake sa ake samun saukin transaction fee, don wannan da banki za ka yi, wallahi ba ƙaramin kuɗi mutum zai kashe ba sosai. Kuma haka zalika ba wani banki a duniya da zai ba da dama ka yi irin wannan transaction ɗin kuma ka samu wannan kuɗi. Kuma ba wani banki a duniya ko wata gwamnati da ta iya daƙile irin wannan transaction ɗin da ake yi da blockchain. Wannan ba ƙaramin ci gaba ne sosai a duniyan hada-hadan kuɗaɗe na yanar gizo. Kwanaki 2 da suka shuɗe baya mun kawo muku bayani cewa Huobi Global Exchange dai, wato stablecoin nata mai suna HUSD dai, sun cire ta daga wato sun depegging nata daga USDT, daga US dollar. Amma yau dai bayani ya kara to mana cewa sun kara wato repegging nashi da shi wato US dollar, kuma ana nan ana hada-hadansa a dala a 0.83, wato 0.83 dollar kenan a jiya. Haka zalika dai Watcher Guru dai ta kara wallafa cewan wato Binance BUSD yau dai an kara minting nata. An yi minting wato wannan Binance BUSD ɗin kimanin miliyan 165,909,968. Wannan dai ke nuni ga yanayin da ake iya minting BUSD. Amma mutane da dama ba su san meye dalilin da yasa aka yi minting ba. Muna nan muna kan bincike mu gano dalilin da yasa aka yi haka. Daga nan muka kuma kawo muku ƙarshen labaran namu da wannan labari ta Watcher Guru. Watcher Guru dai ta wallafa cewa akwai wato cryptocurrencies guda 10 wanda suke da mabiya sosai a shafin wato Twitter.
Na farko dai a cikin su dai ita ce wato BNB. BNB dai tana da mabiya kimanin miliyan 9.32. Haka zalika mabiye da ita ita ce Bitcoin, take da wato kimanin mabiya miliyan 5.47. Haka zalika akwai Shiba Inu da kuma Doge da Ethereum da Ripple da CRO da Solana da kuma Polygon da kuma Cake. Su ne suke bibiyan wayannan token ɗin da muka lissafa a farko. Da fatan dai kun ji daɗin labaran namu na yau, kuma muna kan baku haƙuri dangane da abubuwan da suka faru. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku yi sharing, kuma ku yi liking wannan bidiyo ɗin. Mun gode, sai mun haɗu da ku a sashinmu na gaba.